والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi a yau a 12 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da a yau ɗaya kenan ga watan uku shekara ta 2026 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Huda da ke wannan gari na Daura, GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, a jiya muna cikin tafsirin ayoyin Suratun Nisa, wanda a jiya mun kwana akan aya ta 92, wanda insha Allahu a yau za mu tashi daga kan aya ta 93 da izinin Allah. Na'am malami, Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yaqtul mu'minan, kuma dukkanin wanda ya kashe mumini muta'ammidan da gangan, fajaza'uhu jahannamu, to sakamakonsa shine wutar jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a cikinta, wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya nisanta shi daga rahamarsa, ya la'ance shi, ya tsine masa, wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya tanadar masa wata azaba mai girman gaske. Wannan dukkanin wanda ya kashe rai mumini, to wannan saƙon tafsirin gare ka ne kai tsaye ba shamaki. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya narko babba an haɗa wa dukkanin wanda ya kashe rai mumini da gangan wasu tanade-tanade guda huɗu zuwa biyar da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar a wannan ayar. Dukkanin wanda ya kashe ran mumini da gangan, Allah ya ce fa jaza'uhu jahannam, sakamakonsa ita ce wutar jahannama. Kun ji ɗaya kenan. Sannan kuma khalidan fiha, zai dawwama a cikin wannan wuta ta jahannama. Shi ma wannan narko ne ai. Wa ghadiba Allahu alai, sannan Allah madaukakin sarki yayi fushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa, wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya tanadar masa wata azaba mai girman gaske ga dukkanin wanda ya kashe wannan rai na mumini. Gabanin mu zo mu sukuwa a cikin ayar, bar mu dan koma baya. Idan ba ku manta ba, a jiya mun tattauna dangane da aya ta 92 da take mana bayani akan cewa dukkanin wanda ya kisa, kisa a bisa kuskure ko kuma kisa a bisa wanda ya kama da na ganganci. Muka ce kisa ya kasu kashi uku kamar yadda malamai suka raba shi. Akwai kisa na ganganci tsantsa, akwai kuma na kuskure tsantsa, akwai kuma na wanda ya kama da ganganci. Ina fatan fahimta. A ayar jiya ta mana bayani akan kisa wanda ya na kuskure. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an, mun ji hukunci. Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Wannan ɓangare na farko kenan, wanda ya kashe rai wanda wannan mumini ne kuma dan kabilar muminai ne, to zai yi ainihin wato zai yi kafara ta abin da ya shafi ‘yan tabawa mumini ko baiwa mumina, sannan kuma zai ba da diya wanda za a ba da ainihin wato ‘yan uwa wannan mamaci ɗin, sai dai idan sun ce sun yafe masa wannan diya ɗin. An gane da kyau. Sannan ayat ta bayani idan wanda aka kashe mumini ne kuma yana cikin mutanen da akwai ƙiyayya da adawa da hali na faɗa tsakaninsu da musulmi, to a nan sai aka ce zai yi kafara ne kaɗai ta yadda zai yanta bawa ko baiwa mumina ko mumini bawa. Ina fata mun fahimta. Amma babu magana diya da zai ɗauka ya kai wannan arna ɗin. Ina fata mun fahimta. Sai na uku kuma wanda ake zaune zaman lafiya da alkawari da yarjejeniyar lumana a tsakani, kafirin amana.
Idan mutum ya kashe shi duk da ba musulmi ba ne, to shi ma zai yanta bawa ko baiwa, sannan kuma za a ba da wannan diya ɗin. Ina fata mun fahimta. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahu mithaqun, haka ne? Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Ina fata mun fahimta. To sai Allah ya mana bayani wanda bai samu damar yin haka ba, ma'ana bai samu bawa ba, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. To duk abin da muka tattauna a jiya mun tattauna shi ne akan kisa wanda yake na kuskure. Ka duba yadda aka kawo abubuwa da yadda za a yi na kafara da yadda za a warware wannan matsala din. To wannan kuma aya ta 92 tana mana bayani ne akan kisa wanda yake na ganganci, muta'ammidan, mutum ya kashe mumini da gangan. Allah ya ce to dukkanin wanda ya kashe mumini da gangan to ga sakamakon sanan yadda muka ji Allah ya lissafo mana. Da fari wannan aya malaman tafsiri suna cewa ta sauka akan wani wanda ake kiransa da Miqyas ibn Subaba. Mu riƙe sunan Miqyas ibn Subaba. Ta sauka a kansa wa kana qad aslama huwa wa akhuhu Hisham. Shi da ɗan uwansa Hisham sun musulunta. An gane da kyau, amma shi ɗin wasu malaman suka ce a'a, azharal islam ne kawai, ma'ana ya bayyanar da musulunci amma dama akwai wato munafurci a tattare da shi. Wane ne sunansa? Miqyas ibn Subaba. To su da shi da ɗan uwansa Hisham. To sai aka kashe ainihin wato ɗan uwansa. Mutanen Banu Najjar sai suka je suka kashe ɗan uwansa wannan Hisham ɗin. Na ka fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa zakara lahu dalika, sai ya ambata wa annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru, cewa wato mutanen Banu Najjar sun kashe masa ɗan uwa Hisham. To me ya faru? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wani mutum daga Bani Fihir, ƙabila ce, ya haɗa su tare da wannan Miqyas ibn Subaba akan su je Bani Najjar domin su ainihin wato su ba da wannan wanda ya kashe ɗan uwan Miqyas, wanda ya kashe Hisham kenan, domin a yi ƙisasi. Tunda shi bai yadda ya karɓi diya ba, to ku ba mu makashin Hisham domin mu ma mu zo mu kashe shi. Ina fatan fahimta, wanda shine ƙisasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa Miqyas tare da wane ne? Wani mutum daga ainihin wato Bani Fihirin. Lokacin da suka je gurin wannan Bani Najjar, sai Bani Najjar suka ce su fa ba su san ina makashin wannan ainihin wato mutumin yake ba, ma'ana ba su ga ina makashin Hisham yake ba. Aka duba aka buga, ba a ba da makashin Hisham ba. To me za a yi? Don haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba da ainihin wato diya ta wannan wato ainihin wato Hisham ɗin. Ina fatan fahimta. Lokacin da aka zo sai suka ba da ainihin wato mi'at minal ibl, ma'ana raƙuma 100, wanda mun faɗi diya ɗin ajiya ko? Ma'ana suka ba da wannan raƙuma 100 a matsayin menene? A matsayin diya ga shi wannan Hisham. Wani zai ce, a to ya aka ce a ba da diya? E, an ce a ba da diya ne saboda ba a samu wanda za a yi kisasin ba. Da an samu makashinsa to kai tsaye da za a je a yi kisasi ne shi ma a yi mai wan nafsu bin nafsi. Ina fata mun fahimta. To amma tunda ba a samu makashinsa ba, to ku jama'arsa, kabilarsa, mutanensa, to zai ku ba da wannan diya wacce za ta zama diya ce mughallaza. Ina fata mun fahimta. To haka ku aka yi, suka tattaro wannan diya din, suka taro suka bawa Miqyas ibn Subaba a matsayin diyar dan uwansa Hisham. Suka taho hanya tare da wannan dan kabilar, ina muka ce Bani Fihirin, suka kado suka taho a ainihin wato da wannan diya din. To lokacin da ake tahowa sai shaidan yayi wa shi Miqyas ibn Subaba waswasi a zuciyarsa, yanzu a zo a ce a kashe maka dan uwa kuma a rasa makashin dan uwanka, kawai a haɗo ka da wasu garken abin nan mi'at ibil a baka diya mughallaza, ya zaka kalli mutane a ce ka karɓi dukiya akan ainihin wato kisasin dan uwanka? Dan haka fa ka san na yi. Sai shedan ya masa waswasi. To dama musuluncin na ƙarya ne, ina fata mun fahimta. Kun san me? Kawai sai ya ainihin wato ya fake wannan mutumin daga ƙabilar Fihir wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su, kawai ya buge shi ya kashe shi malam. Ya kashe shi, ya karkata wannan diya ɗin, ya tafi da ita, ya koma ya ridda ya kafirta. Ina fata mun fahimta.
Kaga kisan da yayi wa Fihir ɗin nan, ya masa kisa ne mai kisa na ganganci. To sai wannan aya ta sauka, wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan, dukkanin wanda ya kashe mumini da gangan, fa jazaohu jahannam, to sakamakon sa ita ce wutar jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a cikin wutar jahannama, wa ghadiba Allahu alai, kuma Allah madaukakin sarki ya fushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa, wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya tanadar masa azaba mai girman gaske. Ina fatan fahimta. Wannan shine Miqyas ibn Subaba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da damar da lamunin dukkanin inda aka gan shi to azartar masa da wannan kisasin. Shi yasa lokacin da aka yi Fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da lamunin duk inda aka ga wasu, lalle duk yadda suka je suna ta'allake suka shiga alfarma ɗakin Ka'aba ko kuma menene, duk inda aka zo da su a zo da ainihin wato a kashe su. To daga cikinsu akwai wannan Miqyas ibn Subaba, an gane da kyau. Kuma haka aka yi, duk da ya je ta'allaka bi astaril Ka'aba, ya je ya nemi alfarma ya ratayu da wannan alfarma ɗakin Ka'aba ɗin, amma wannan bai yi masa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan an halasta masa a wannan lokaci ɗin, kuma haka aka je aka kashe Miqyas ibn Subaba a wannan lokaci ɗin. Ina fatan fahimta. To lokacin da wancan al'amari ya faru, lokacin ne wannan aya ta sauka, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan. Ina fatan fahimta. To a nan gurin abin da za mu ɗauka shine malamai suka ƙara ma juna sani, suka tattauna, suka yi saɓani akan menene hukuncin wannan aya. A zahirinta idan mun ganta cewa ta yi dukkan wanda ya je ya kashe ran mumini da gangan, ba da kure ba, inda kure ne mun ji hukuncin ajiya, amma da gangan, to wasu malaman suka ce tabbas wannan shine sakamakonsa, jahannama ce, sannan kuma zai dawwama a cikinta, kuma akwai fushin Allah, akwai tsinuwar Allah, da kuma wata azaba ta musamman a cikin wutar jahannama. Wasu suka ce wannan aya daram haka take. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yana ganin anna qatilal mu'min amdan la taubata lahu, dukkanin wanda ya je ya kashe mumini da gangan, to wannan babu tuba a tare da shi. Ina fata mun fahimta. Sai aka gaya Abdullahi dan Abbasin, a'a, to ya za ka yi da wasu ayoyin da Allah ya saukar a cikin, musamman cikin Suratul Furqan ƙarshe ƙarshenta, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. Ina fatan fahimta. Allah ya ce sai dai wanda ya tuba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. To yaya Abdullahi dan Abbas ya ba da wannan amsa? Rike ba da amsa, zan waiwayo ta idan muka biya wani bashi insha Allah. An gane da kyau? To wannan ra'ayi na Abdullahi dan Abbasin da cewa dukkanin wanda ya je ya kashe mumini da gangan, to lalle shi da zai shiga wutar jahannama ne, ko kuma zai sannan kuma zai dawwama a cikin wannan wuta ta jahannama. Duk da a nan gurin wasu malaman sun ce khalidan fiha, zai dawwama a cikinta. Akwai khulud abadi, akwai kuma khulud muaqqat. Akwai khulud dawwama ta wani ɗan lokaci, akwai kuma khulud wanda yake abadi na har abada. To wani irin khuludi ake nufi a wannan ayar? Duk za mu ba da amsa in Allah ya da izinin Allah. Alwa'idiyun, akwai wasu waɗanda suke riƙe ayoyin da suka zo na narko, musamman Mu'tazila da Khawarij, sun yi riko da wannan ayar ƙwarai da gaske, sun sanya ta gabade-gabade wajen mazhabinsu, wajen aƙidarsu, wajen fuskantar dukkanin wanda yake murtakibul kabira, wanda yake aikata manya-manyan zunubi. Ina fatan fahimta. Don haka na ce mu riƙe ra'ayin Abdullahi ɗan Abbasin, mun ji dai abin da ya faɗi ko, to za mu zo mu ji amsan me yake nufi da wannan batu nasa.
To su alwa'idiyun, wanda su ne daga cikinsu akwai Mu'tazila da Khawarij, sai suka riƙi irin wannan ayar da wasunsu a matsayin dukkanin wanda, musamman abin da ya shafi Khawarij, suna ganin dukkanin wanda ya je ya aikata aiki, irtakaba kabiratan, ya je ya aikata wani babban laifi, kabira min al-kaba'ir, to wannan aikata wannan laifin da ya zama masa ainihin wato ya fita daga milla, kuma zai zamo ya shiga jahannama a sababin wannan aikata babban laifi da ya. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma in dai bai tuba ba a duniya, to lalle idan ya shiga wuta har abada ba zai fita ba. Saboda menene? Ya aikata wata kabira. Su wane ne kenan? Wato Khawarij haka suke ainihin wato ganin wannan a mutumi a haka. Amma gabanin nan akwai Khawarij, akwai Mu'tazila. Su Khawarij, ko kuma gabanin nan, na'am, Khawarij abin da suke ganin wanda ya murtakibul kabira, wanda ya aikata wani babban laifi, suna kane shi aikata babban laifin da ya, to ya zama kafiri. Sannan kuma wa yukhallat finnar, zai dawwama a wuta matuƙar ya mutu bai tuba daga wannan babban laifin ba. Misali, yana daga cikin manya-manyan laifuka zina, ko kuma menene, ko kuma saba ma iyaye, ko kuma menene, ko kuma kisan rai na mumini. Dukkan waɗannan mai kaba'ir ne mina dhunub. To dukkanin wanda ya haka aikata su, sai suke cewa ya zama kafiri, kuma idan ya mutu zai shiga wutar jahannama na har abada. Ina fata mun fahimta. To su waɗannan gaskiya al-khawarij sun fi zama wa al-ashaddu ainihin wato bainal wa'idiyyin, sun fi tsanani akan waɗanda suke alwa'idiyyin ɗin nan, masu ɗaukar ayoyin narko a matsayin duk wanda ya aikata ga sakamakon sa nan. Akwai Mu'tazila, su kuma Mu'tazila duk waɗannan fa 'yan bid'a ne jiga-jiga da aka yi su a baya, burbushin su ake samu a yau, wasu suna bid'a irin tasu ma amma ba su sani ba. Mu'tazila su suna ganin wanda ya aikata babban laifi, kabira min al-kaba'ir, a gidan duniya, to shi zai zamo fi manzilatin bainal manzilatain, yana da tsaka-tsakan matsayi guda biyu. Ma'ana ai laisa mu'minan kamilal iman wa laisa bikafir, shi ba mumini ba ne mai cikakken imani, sannan kuma ba kafiri ba ne. Kaga a gidan duniya sun haɗu da Khawarij kenan ko? A ba su haɗu da Khawarij ba. Su Khawarij suna ganin in dai kabira ɗin a gidan duniya to ya kafirta sababin aikata wannan kabira ɗin. An gane da kyau? Su kuma Mu'tazila suka ce a'a, in dai aikata kabira ɗin nan bai kafirta, bai zama mumini ba kamilal iman, sannan kuma ba kafiri ba ne. To me matsayinsa? Huwa fi manzila bainal manzilataini, yana tsaka-tsaki kenan. Ina fata mun fahimta. Shi ba mumini mai cikakken imani ba, kuma shi ba kafiri ba. Amma a gidan lahira sai suka haɗu da Khawarij, suka ce idan ya mutu a haka bai tuba ba, to zai shiga wuta kuma har abada ba zai fita ba, zai zama khalidan mukhalladan fin nari. An gane da kyau? Kaga kenan ashe sun haɗu da Mu'tazila da Khawarij a gidan lahira, ga dukkanin wanda yake aikata kabira min al-kaba'ir suna ganin sa dan wuta ne kuma har abada. Amma a gidan duniya suna ganin su Mu'tazila yana fi manzila bainal manzilatain, Khawarij kuma suka ce ai kai tsaye wannan kafiri ne. Ina fatan fahimta, sai dai idan ya tuba. Amma mawqifi na ahli sunna, wanda a koda yaushe suna tsaka-tsaki neman adalci, ahli sunna su kuma suna ganin a'a, dukkanin wanda ya aikata babban laifi, lalle wannan babban laifi ne, Allah ya haramta, amma aikata babban laifi baya fitar da mutum daga musulunci. Kun ji ɗaya? Sannan na biyu, idan ya mutu a haka to yana ƙarƙashin ganin dama, tahta mashi'atillah, yana ganin dama ta Allah Maɗaukakin sarki. In Allah ya so ya gafarta masa, idan Allah ya so ya azabtar da shi, duk abin da Allah ya daidai ne, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ina fatan fahimta. Dan Allah, wani mazhaba ce, wata fahimta ce ta fita Ahlus sunna daidaituwa? Babu wacce tafi wannan. Ka bar wa Allah da sha'aninsa. Su sun yi shishshige, sun yi ɗage, suna ganin su za su yi wa Allah Maɗaukakin sarki tsari. Ina fatan fahimta. ‘Yan uwa, a babi na muraja'a ina magana akan Mu'tazila. Su Mu'tazila abin da yasa ya ja su suka yi haka, suna da wasu abubuwa da ake kira al-usulul khamsa inda al-Mu'tazila, wasu asalai guda uku, wasu mabadi ne da suka gina fahimtarsu da aƙidarsu akan wannan al'usul ɗin guda biyar. Musamman idan ka ɗauki akwai tauhidi, akwai al'adl, akwai alwa'du wal wa'id, akwai Almanzila bain almanzilatayn, sannan al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Waɗannan su ne manya-manyan al'usul al-khamsa a wajen Mu'tazila. In an tambaye ka, ka ambato waɗannan. Abinda suke nufi da tauhidi, kada ka tsammaci wa irin tauhidin Ahlus Sunna. A suna da yadda suke fahimtar tauhidi, musamman suna ganin yadda za su tsarkake Allah wai a matsayin da abin nan siffanta shi, da haka suke ta'tilin siffofin Allah, suke kore masa, da kuma abin da ya shafi at-tajsim, suna ƙoƙarin wai su nesanta Allah da waɗannan abubuwan, amma kuma sai suka afka cikin bata a wannan babi ɗin. To akwai tauhidin su irin wannan. Sannan akwai abin da ya shafi alqawlu bi khalqil Qur'an. Mu'tazila suna ganin shi Qur'anin nan da muke gani halittarsa akai, ba wai kalamullahi ba ne. An gane da ke wannan matsala ce da daddiya wanda su Imamu Ahmad bin Hanbal suka sha wahala akan wannan matsala din. Dan haka mu a aqida ta Ahlus Sunna, alqur'anu kalamullahi ne, laysa bi makhluqin, ba halittarsa akai ba. Fayyace zance ne da fayyace halitta ce, wannan ba guri ba ne da za mu yi wannan ardin. Watakila in ka je makaranta malam zai ƙara bayani akan haka. An fahimta da kyau, yan uwa? To wannan tauhidin su kenan. Sannan akwai na biyu, abin da ya shafi al'adl. Su suna ganin wannan mabda'i ne, asali ne ƙwarai a cikin mabadi na Mu'tazila. Suna ganin shi mutum muhtarun lili af'alihi, mutum yana da dama, yana da zaɓi ya aikata abin da zai aikata, saboda ainihin wato ba Allah ba ne ya halitta masa. To mu a nan muke da tababa da su, ma'ana aikin daidai da rashin daidai da alkhairi da asharri, su suna ganin mutum shi yake da wannan damar, ba Allah ba ne ya halicci aikin bayi. To wannan kuma kure ne. Mu muna da aya, Allah ya ce menene? Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shine ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. An gane da kyau? Kuma mun yi bayani a nan gurin cewa shi sharrin ba a jingina ma Allah, duk da cewa Allah ne ya halicce shi domin me? Domin jarrabawa. Da alheri da sharri din dukkaninsu akwai hikimomi a bayansu. Wa nabluukum bisharri wal khairi, duk mun karanta waɗannan ayoyin a baya, ina fata mun fahimta. To su Mu'tazila suna da ja a wannan ɓangaren, alhali Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Sannan suna wannan abu shi ya ja su ya bayu akan cewa in dai mutum ya mutu a tsakanin fi manzila bainal manzilataini, to dole ne ya zamo ya dawwama a cikin wuta, saboda suna ganin ai babu wata tuba da za ta kankare masa wannan. In akwai tuba, to wannan tuban yunatil adl, wai yana kore adalcin Allah a tunaninsu kenan. An gane da kyau? To kaga wannan zance ne sai suka rasa fahimtar ai shi idan ka ga mutum, kun san me yasa suka faɗa haka? Ai suna ganin a'a, to ya Allah yayi alƙawarin akwai alwa'adu, akwai alwa'id. Idan aka ce alwa'adu, wanda shine na gaba abin nan nasu kenan ko mabda'in su na nawa? Na uku. Mun ce na farko tauhid, na biyu al'adl, sai na uku alwa'd wal wa'id. Ma'ana alwa'du shine duk lokacin da Allah madaukakin sarki yayi alƙawali ga waɗanda suke muminai, yayi alƙawarin zai ba da lada kaza, to tabbas sai Allah ya cika shi. Haka idan yayi wa'idi, ya faɗi wani narko akan wasu bayi za a yi musu, to shi ma tabbas sai Allah ya cika shi. Ba zai taɓa zamowa a ce Allah ya ƙi cika wa'idi ba. Ina fata mun fahimta. To su ne abin da suke faɗi, dukkanin wanda yake aikata babban zunubi kuma ya mutu bai tuba ba, to wajibinsa ne ya shiga wuta, babu yadda Allah zai ya gafarta masa, saboda Allah ne ya faɗi, musamman a nan gurin, waman menene, waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan, izuwa ƙarshe. Dan haka dole sai Allah ya cika wannan alƙawari din. Ina fata mun fahimta, shine alwa'd wal wa'id. To shine a nan gurin rashin fahimtar su da Larabci, kamar yadda wasu suka ba su amsa, shine ya bayu gare su da faɗin haka. Idan na zo a Larabci, kai ko ba a Larabci ba, idan babban mutum, idan wani mai sarauta basarake sai ya zo, Zaidu ya zo, Amru ya zo, da Zaidu ya zo sai ya ce, ni kam nai maka alkawarin gida da mota da maka duk sati. Ina fatan fahimta. Idan sarki ya cika wannan alkawarin, za a jinjina masa ko ba za a jinjina masa ba? Idan bai jinjina wannan abu da ya yi ba, za a jinjina masa ko za a ga bai cika alkawari ba? Za a ga bai cika alkawari ba, saboda ba girmansa ba ne. Ya za a kawo masa alkawarin gida da mota da maka duk sati kuma ka ƙi cika masa? Ba girman ka ba ne, ranka ya daɗe. An gane da kyau? Haka za a ce.
Idan Amru ya zo gun wannan sarkin, sai sarkin ya ce, tun da kai kaza kai kaza ka cancanci abu kaza, to don haka sai na ɗaure ka shekara 5, shekara 50, tun da ka taɓa mutunci na a matsayina na sarki, sai na azabtar da kai, na ci mutuncinka da kaza da kaza. Da ya je ya nutsu, sai washe gari sai ya ce, na tausaya maka, na yafe maka, je ka abinka. Za a ce ya saba alkawari ko ya mutunta ne? Ku bani amsa mana. Sifatul kamal, madalla. To wannan shine alwa'd wal wa'id. Nan yayi alkawari zai ba da gida da mota, ya cika. Idan ya cika shine jinjinawa, idan bai cika ba shine ya saba alkawari a nan. An gane da kyau? Alwa'id da wancan ya ce zai sa a kashe shi saboda ya ci mutuncinsa, ko zai daure shi, ko zai kaza, daga baya sai ya ce na haƙura, na yafe maka, watakila ga dukiya ma kai ma gida da mota. Dan Allah za a ce yayi kamala ko ya ci mutunci ko ya saba alkawari? Ya kyautata za a ce ko? To walillahi almathalul a'la. To ballantana kuma mai duka subhanahu wata'ala. Yau da Allah cewa ya zai ba wani aljanna kuma bai bashi aljannan nan ba, to da sai ku ce Allah ya saba alkawari. To wallahu la yukhlifu wa'dahu. Allah wa'da Allah la yukhlifu Allah wa'da. Allah baya saba alkawarinsa. Duk wanda aka ce Allah zai bashi tagomashi da lada kaza da kaza, Allah zai bashi, zai naffaza masa wannan abin da Allah ya ce zai bashi. Ina fata mun fahimta. Amma idan Allah ya ce zai kama wani da kaza da wani kaza da wani kaza saboda ya mun laifi kaza, ya mun laifi kaza, kai da Allah a kiyama sai ya ce to na yafe maka. Ina fata mun fahimta. Sai ka ce wai bai cika alkawari ba. A'a, ai kamala ce da cikar isa da burin ƙasa da buwaya. Ina fata mun fahimta. Shi yasa wani yake cewa wa inni wa in auda'tuhu aw wa'adtuhu la mukhlifun i'adi wa munjizu wa'di wa munjizu maw'idi. Ma'ana shine bayanin nan da aka yi. Wai yake cewa wa inni wa in auda'tuhu aw wada'tuhu, ni idan har na faɗi cewa zan yi wa wane narkon azaba ko kuma zan yi wa wani alkawari, la mukhlifun i'adi, zan iya canza wancan narkon da na ce na yi kuma ba zai zama saba alkawari ba. Sannan kuma wa munjizu mau'idi, kuma zan cika alkawarin da na ce zan ba wancan gida da mota, irin da wanda muka buga misali. An gane da kyau. Shi yasa malamai suke cewa mu'tazila a nan sun kuskure wa haƙiƙanin fahimtar larabci ne, shi yasa suka fada a wannan mas'ala ta alwa'd wal wa'id. Ina fatan fahimta. Wannan abin da ya faru shine akwai ainihin wato wanda ake kira da Amr ibn Ubaid. Amr ibn Ubaid shine abin nan ra'sul mu'tazila, babba ne a cikin su ƙwarai da gaske, yana zama jagoran su. Wata rana ya zo gurin ainihin wato Abi Amr ibn al-Ala, shi kuma sai ya ce masa hal yukhlifu Allahu wa'da? Wa kenan? Shi Amr ibn Ubaid yake gaya wa Abi Amr ibn al-Ala, shin Allah yana saba alƙawarinsa? Qala la. Sai Amr ibn wane ne? Abi Amr ibn al-Ala sai ya ce Allah baya saba alƙawari. Sai ya ce alaysa Allahu qad qala, shin Allah bai faɗi ba wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam? Shin Allah ba ya faɗi wannan aya ba a cikin suratul nisa'i? Faqala Abu Amr, sai Abu Amr ibn al-Ala sai ya ce min al-ajam. An gane da kyau? Ataitu ya aba min al-ajam ataita ya aba Uthman inna al-arab la tu'addu al-ikhlaf fi al-wa'd khulfan wa dhamman. Sai ya ce masa to kai ya aba Uthman, wai kai daga wasu mutane ka zo wanda ba larabawa ba da ka faɗa haka? Kun fahimta da kyau? Shin kai kamar ka ce kai ba balarabe ba ne? Ai innal arab, su larabawa ba su lissafa idan mutum ya warware wa'idi da ya ce zai yi kuma ya ƙi yinsa, ba su lissafa shi a matsayin hulfan wa zamman, wai a matsayin saba alkawari ko kuma abin zargi. Wa inna ma tu'addu ikhlafal wa'di khulfan wa dhamman, ai kadai suna ƙirga idan ne alkawarin rahama ne ban baka rahama ba, ko ne alkawarin girma ban baka ba, wannan shine saba alkawari. To sai ya kawo wancan baitin da na kawo, wa inni wa in auda'tuhu aw wa'adtuhu la mukhlifun i'adi wa munjizu maw'idi. Ina fata mun fahimta. Ni idan nace zan maka narko ko zan maka wani alkawari na alheri, To ni zan iya saba wancan narko da nace zan yi maka, sannan kuma zan cika maka alƙawarin alherin nan da nace zan yi maka. Ina fata mun fahimta. To al-mu'tazila wannan mabda din a nan suka faɗi, suka kasa fahimtar menene hakikanin wannan alwa'd wal wa'id. An gane da kyau? Kuma wannan ne ya ja su, tunda Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan, dukkan wanda ya kashe mumini, fa jazaohu jahannam kuma khalidan fiha, kaza da kaza. To dan haka dole Allah sai ya cika wannan wai alƙawarin narko din. Dan Allah akwai wanda yake wa Allah tsanani tilas? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Babu wanda ke wa Allah tilas, babu wanda ke Allah ya tambayi Allah dan me. Mu bayi mu ne ake tambaya a koda yaushe. Ina fata mun fahimta yan uwa. Sannan mabda'in su na huɗu ita ce almanzila bainal manzilatayn. Mun faɗa cewa shi wanda yake murtakibul kabira, ya aikata wani babban laifi, in dai an ce wannan kabira ne minal kaba'ir, to ya zama fi manzila bainal manzilatayn, la huwa bi mu'minin kamilil iman, sannan kuma bai zamo ainihin wato kafiri ba, yana nan a tsakankani, yana reto, yana ina, yana reto. Idan ya mutu a haka to zai shiga wuta kuma zai dawwama a cikin wutan nan, kamar yadda muka ainihin wato faɗi, matuƙar bai tuba ba. An gane da kyau? Sai abin su na ƙarshe, al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Su ma wannan wani mabda'i ne wanda ba na faɗaɗa shi a cikin su ba. Ina fata mun fahimta, saɓanin yadda Ahlus sunna suka fahimce shi. To wannan mu'tazila kenan, ƙungiya ce ko in ce yan bid'a ne jiga-jiga manya da aka yi su a baya, akwai burbushin su a yau. Sai wa'ancan khawarij, su ma yadda wa'annan mu'tazila suke da usul, haka su ma khawarij suke da usul nasu, kusan kace guda biyar. Akwai usul wanda suka gina tafiyarsu da fahimtarsu da aƙidarsu akan wannan. Akwai suna ganin abu na farko, kamar yadda muka faɗi a ɗazu, dukkanin wanda ya zo ya aikata wani laifi kabira minal kaba'ir, to aikata wannan abin ya kafirta da aikata wannan abin da ya yi. Ina fata mun fahimta. Kana yin zina ka kafirta, ka bar musulunci, sai ka tuba ka dawo. Kana yin wani abu in dai babban laifi ne, to ka zama kafiri. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. Sannan abu na biyu, dukkanin a ba su bambance tsakanin a ƙarƙashin wannan kenan abin da ya shafi takfirin da suke wanda ya aikata babban laifi, ba su bambance tsakanin ma'ana a kafirci na aiki da kuma kafirci na i'tiqad, na ƙudiri. Mutum zai iya aikata aikin kafirci amma bai zama kafiri ba, matuƙar akwai ne ma'ana akwai dawabitu takfir a wajen Ahlus sunna, amma su ba su da wannan ɓangare din ƙwarai da gaske. Mafi tsanani shine wanda ya zama ya kafirta ɗin nan, sai su bayu zuwa ga halasta jininsa, zuwa aje a yanko kansa, aje a sa bom ai kabbara a kashe wanda aka yi. Ina fata mun fahimta. Akwai ire-irensu wanda mun ga fitinarsu a wannan lokaci ne. Ina fata mun fahimta. To asalin shine khawarij. An gane da kyau? Wannan mabda'in su na farko kenan. Akwai mabda'in su na biyu, shine infadul wa'id wa taqlidil usa. Ma'ana in dai Allah yayi wa'idi, to shi ma sai ya cika shi, irin mu'tazilawa. In dai Allah ya faɗi narko, to lalle zai cika shi ga dukkanin wanda ya ce zai masa narko ɗin nan. Sannan kuma duk waɗanda suka yi saɓo, matuƙar ba su tuba suna saɓan nan ba, to su ma idan suka shiga jahannama har abada ba za su ainihin wato fita daga cikin wannan wuta ɗin ba. Ina fata mun fahimta. Kaga a nan sun haɗu da mu'tazila kenan a ranar lahira ko. Sannan abu na uku nasu, suna inkaru at-tahkimul bashari a fil hukum. Sannan suna da ma'ana suna inkarin hukuncin mutum a wajen abin da zai shafi yin hukunci. Sannan abu na huɗu nasu ko na'am, suna da al-khuruj ala al-hakim al-ja'ir, ma'ana a fitowa shugaba a yi bore ga wanda yake abin da shugaba wanda yake ba mai adalci ba. Tsakanin khuruji na suna da khuruji na waɗannan mutane akwai bambanci. Sannan na biyar, akwai tsananin yadda suke ɗaukar fahimta na abin da ya shafi imani. An gane da kyau? Ma'ana imaninsu su abin da suke gani yani al'amari ne da la ya tajazza, baya karkasuwa. Ina fata mun fahimta. Ma'ana idan aka samu wani ɓangare na imani ya tafi, to zahaba bi zahabihi, wancan ɓangaren da ya tafi to shi ma gaba ɗaya imanin nan ya tafi. Amma mu a wajen mu a Ahlus sunna, na'am, al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadati al-a'mal wa yanqusu bi naqsiha.
Imani yana daɗuwa, yana ƙaruwa. Su kuma yana daɗuwan nan, da zarar kai wani aikin laifi, to shikenan za su tamfara ka a matsayin cewa kafiri ne, kuma za su nesanta ka daga abin da yake na musulunci. Don haka da Khawarij da Mu'tazila su ne manya-manyan alwa'idiyun da ake faɗi, kuma suna da hatsarin gaske ƙwarai da gaske. Asalinsu a da ne, rassansu da tsatsansu da warwatsuwarsu akwai su a yanzu ta wasu ɓangarori da dama. Ina fata fahimta. Yanzu an ɗan san wata matashiya dangane da alwa'idiyun ko? To su waɗannan suna daga cikin abin da suke kafa hujja da shi daga ainihin wato ra'ayin Abdullahi ɗan Abbasin akan cewa ai shi ma ya tafi akan cewa dukkanin wanda ya kashe rai da gangan to ya tafi akan wannan aya, ko ya tuba ba za a gafarta masa ba, kuma ya tabbatar masa da wannan aya ɗin. Ina fata mun fahimta. Na ce za mu zo mu ba da amsa ko? To ga mun zo gurin. Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu ta'ala an, na'am, akwai ƙauli da aka hakaito yake faɗin wannan akan cewa dukkanin ma'ana taubatu man aqdama ala al-qatl al-amd al-udwan ghairu maqbulin, tubar wanda ya je yayi kashe wani mumini da gangan, to wannan ba za a karɓi tubansa ba. Ina fata mun fahimta. Jumhurin malamai kuma akan saɓanin wannan faɗi na Abdullahi ɗan Abbas ne yake. Kun ji ɗaya? Wajahi na biyu, wasu malaman suna ganin cewa abin da ya sa aka ce za a karɓi tuba, idan har za a karɓi tuban wanda yake kafiri wanda ya zo ya tuba, to ina ga kuma wanda ya kashe mumini, idan ya tuba tuban gaske ba za a karɓi tubansa ba. An gane da kyau? Da waɗancan ayoyin da aka kafa wa Abdullahi ɗan Abbasin, aka ce masa ya za ka yi da waccan ayar da Allah ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, kuma daga cikin bayan mai rahama su ne wanda ba sa kiran wani Allah subhanahu wa ta'ala, la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun, kuma ba su kashe ran da bata cancanta a kashe ba, ran da bai cancanta a kashe shi ba sai dai da haƙƙin musulunci, wala yaznun, kuma ba sa zina, wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Ma'ana aka ambata cewa dukkanin wanda ya haka zai samu narko kuma zai samu khuludi, ita ma aka faɗi. An gane da kyau? Wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba. Sai aka ce sai dai wanda ya tuba. To sai yake cewa to ai wannan ayar da kuke gani tana bayani ne akan wasu mutane da suna so su tuba, amma kuma waɗannan ayoyin suka yi musu shamaki. In za ku tuna mun faɗa a nan waccan ayar da muka ambato, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lokacin da su Wahshi da makamantansu suna so su tuba, suka rubuto wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ba daban wasu ayoyi a cikin Qur'ani ba da sun tuba. Daga cikin ayoyin waɗannan, saboda su sun yi kisan kai, sun yi zina, suna tsammanin kada su zo su tuba a ce ba a karɓi tubansu ba. Aka rubuta musu ayatan inna Allah la yaghfiru ta sauka, suka ce suna tsoron kada su zamo daga cikin wanda Allah bai so wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, kada su shiga waɗannan ba su daga cikin liman yasha ba. Ina fata mun fahimta. Daga baya aka saukar da qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ina fata mun fahimta. To duk kewaye kewayen nan da je ka ka dawo ɗin nan gabaki ɗaya, idan ka je ka dawo, abin da yake a wajen Abdullahi ɗan Abbas ruwaya ce guda biyu. Ina fata mun fahimta. Dan me kuke riƙe ruwaya ɗaya kuke sakin ɗayar ruwayar? Ruwaya ta farkon ita ce wannan, kuma ita akwai sababin da ya faɗe ta, kamar yadda Sufyan ibn Uyayna yake faɗin abin da ya sa Abdullahi ɗan Abbas ne yake faɗin wannan ruwayar ga wanda bai je ya aikata ba. Ina fatan fahimta. Duk wanda bai je ya aikata aikin kisa mumini da gangan ba, to ɗora masa wannan fatawa, kuma muna nan daram akan wannan. Dukkanin wanda zai je ya kisa ya kashe mumini, to sai mu ce duk wanda ya je ya kashe har abada Allah ba zai gafarta maka ba, kuma kana nan daram a cikin wutar jahannama. Ka tsoratar da shi, ka firgita shi, ka sa masa rugugin aradu. Ina fata mun fahimta. To wannan shine abin da Abdullahi dan Abbas yake. Amma akwai ruwayar da take nuni akan cewa yana tare da jumhur. Ina fata mun fahimta. Ba wai yana nufin ba za a karɓi wannan ainihin wato a ruwa a tuban tasa ba. Ina fata mun fahimta.
To don haka dai ruwayoyi ne guda biyu. Me isa ake ɗaukan wancan ake barin wannan? An gane da kyau? Kuma har yau shi mai ba da fatawa ko mai yin bayani yakan duba ya ga su wane ne. Ma'ana a wannan ayar yakan faɗi filiptida idan mutum bai aikata ba. To kuma haka kai ma ya kamata ga dukkanin wanda ka ga yana aikata aikin ba daidai ba, ka tsoratar da shi akan wannan abin da yake, ka ce masa ai Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, dukkanin wanda ya je ya kashe mumini da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakon sa wutar jahannama ce, khalidan fiha, kuma zai dawwama a ciki, wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa, wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya tanadar masa wata azaba mai girman gaske. Ina fata mun fahimta. Ai kamar Abdullahi dan Abbas, habrul umma, shugaban malaman tafsiri, ai ba zai yi a ce ayoyin can na gafara sun yi nesa da shi akan wannan ba. Ina fata mun fahimta. Dan haka kamar yadda Sufyan ibn Uyayna, kamar yadda Imam al-Baghawi ya kawo a nan, yake bayani akan cewa, zan faɗo larabcin saboda wasu kada su ga kamar ni ne na haɗa al'amarin dan ya tafi. Ina fata mun fahimta. Imam al-Baghawi yake cewa wa ma ruwiya an ibn Abbas, abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbasin, fa huwa tashdidun wa mubalaghatun fi zajri anil qatl. Wannan tsaurarawa ne da kuma tsoratarwa dangane da yin kisan. Kama ruwiya an Sufyan ibn Uyayna, kamar yadda aka rawaito daga Sufyan dan Uyayna, annahu qala, cewa ya ce, illam yaqtul, idan har bai kashe ba, ma'ana bai je ya kashe muminin ba, yuqalu lahu, to za a ce da shi, la taubata laka, kai kan baka da tuba. Wa in qatala, idan kuma ya je ya kashe, jaa yuqalu laka tauba, ma'ana idan ya kisan kuma ya zo, to sai a bashi ƙofar tuba idan da gasken gasken yake. Ina fata mun fahimta.
Na'am.
Kun ji wannan? Wannan faɗi ne na Abdullahi ibn, wane ne, Sufyan ibn Uyayna. Sannan wancan faɗin tashdidi ne, tsoratarwa ne Abdullahi dan Abbasin yake, kamar yadda Bagawi ya faɗa. Sannan ya ce wa yurwa mithluhu an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an na rawaito irin haka daga Abdullahi dan Abbas. Irin haka na me? Irin faɗin Sufyan ibn Uyayna, idan mutum bai yi ba za a ce kada yayi, za a so ɗora masa rugugin wannan aya akan menene Allah ba zai gafarta maka ba, amma idan yayi za a bashi ƙofar tuba. Ina fata mun fahimta. Yace wa laysa fil ayati muta'alliqun liman yaqulu bi takhlid fi an-nar bi irtikabil kaba'iri. Dan haka a cikin wannan ayar babu furici ko zancen da yake cewa za a dawwama a tabbatar da wanda ya je ya aikata babban laifi a ce zai dawwama a cikin wuta, har mutum ya makalkale daga Abdullahi dan Abbasin. Ina fata mun fahimta. Kai kaddara ma Abdullahi dan Abbasin ya faɗa ya saba ma jumhur, sai mu ce shi ɗin ai mutum ne bashar, kuma ɗan adam yana daidai yana kuskure. Ko da ya faɗa Allah ya masa rahama, amma kure ne wannan. Ina fata mun fahimta. Ballantana ma kaji an ce an rawaito irin haka na cewa in mutum bai aikata ba ne to zai je ya ce masa in dai ka aikata to za ka dawwama a cikin wuta, ya gaya masa wannan rubukin. In kuma ya aikata to zai ba shi ƙofar tuba. Ai kamar yau ne yayin da ka zo kana ta buɗe wa 'yan ta'adda ƙofofin ku je ku yi duk abin da za, Allah mai gafara ne, mai jin kai, mai kaza mai kaza. A to wannan ai babu wanda kuma zai tuba kenan ko? Kai ta ba su raja'in akan cewa ai duk abin da kai Allah gafurur rahim ne da kaza. Haba malam, wa anna adabi huwal adabul alim. Kuma ka dinga faɗa mutane Allah yana da rugugi, su dinga jin rugugin wannan ayar. Wa man yaqtul mu'mina, kuma daga nan muna faɗi da gasken gaske, dukkanin wanda ya je ya kashe mumini muta'ammidan da gangan, fa jaza'uhu jahannam, to sakamakon sautar jahannama ce, khalidan fiha, zai dawwama a cikin jahannama, wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa, kuma Allah ya tanadar masa wata azaba mai girman gaske ta musamman. To wai da kace ka tuba, shin Allah ɗin ya karɓi tubanka ma tukunna? Za a rubuta a goshinka cewa Allah ya karɓi tubanka? Baka da wannan tabbacin. Da haka wannan aya ce muhkama fa, tana nan tana aikinta. Abinda zai ƙarfafi wannan ayar, hadisai masu tarin yawa da suka zo suna bayani da haramcin kisa wanda yake na mumini. Malam, idan mutum ya zo ya kashe mumini guda ɗaya, kamar ya kashe duk duniya ne gaba ɗaya. Min ajli dhalik ko min ajli dhalik katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan Bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. Wallahi wancan da kuke zuwa ku ɗauke shi a garinsu ba ku san tsakaninsa da Allah ba. Wancan da kuke kashe shi a hanya ba ku san tsakaninsa da mahaliccinsa ba. Wancan da kuke duga ku tafka ku daka ku nemi kuɗin fansa ba ku san tsakaninsa da Allah ba. Wallahi al'azim akwai wanda tsakaninsa da Allah idan ya yi rantsuwa akan ayi wani yanayi sai Allah ya kuɓutar da shi an yi. Ba ku san wa kuke ɗauka ba, ba ku san wa kuke kashewa ba, ba ku san wa kuke zalunta ba. Ran nan ɗaya ne ku ɗauka, za a ɗauki naku, kuma idan aka ɗauki naku a wannan yanayin wallahi ‘yan wuta ne ku idan ba ku tuba ba. Abin da nake nufi ‘yan wuta ne idan muka ɗauki wannan rugugin aya ɗin. Ina fata mun fahimta, don kada mu faɗa cikin waɗannan abin nan an gane da kyau. Ma'ana wannan aiki da kuke aiki ne na ‘yan wuta, matuƙar ba ku tuba kun daina wannan al'amari ɗin ba. Kuna jin mu yanzu idan kuka tuba dama ce Allah kan iya gafarta muku. Ba mu da satinti ɗin da wai in ma kun tuba kun daina da wannan a ce wai automatic kun samu ticket ɗin tuba. Wa ya sani? Wa ya san ya gafarta mana koko gaba ɗaya? Allah ne ke da tuba, amma dai ƙofar tuba a buɗe take. Duk abin da kai dama ce lokacin da kake a raye, amma ka kashe, ka kashe, ka sha jini baka san adadin me ka kashe ba. Ka je ka ce wa Allah Maɗaukakin sarki menene? Ga ire-iren waɗannan ayoyin kana jin su, ina za ka sa kanka gaban Allah? Ka duba fa abin da Allah ya tanadar. Da wahala ka samu wani abu da Allah ya tanadar masa da narko kusan guda biyar a jere sama da irin wannan. Na ɗaya, ya za ka yi da cewa za a saka ka wutar jahannama? Na biyu, ya za ka tsira da fushi na Allah, za cewa za ka dawwama a cikinta? Ya za ka tsira daga cewa za a ainihin wato Allah zai fushi da kai? Ya za ka yi da cewa za a tsine maka? Ya za yi da za ka cewa ta musamman kowane ɗaya daga cikin waɗannan biyar ɗin ya cancanci idan ɗaya aka ce wannan abu da kake narko ne, wallahi ka daina. Me kake nema ɗan uwa a duniya? Me kake nema? Idan kuɗi ne aka baka na fansa, me za su yi maka? Ka duba irin rayuwar da kake a daji, ka duba yanayin yadda kake a tsorace, a firgice, a ƙuƙƙundume. Me kuɗi za su yi maka? Waye zai baka kariya gaban Allah? Wannan ran da ka kashe shi wallahi sai ya taso gaban Allah. Jijiyoyinsa suna furzar da jini suna cewa ya Allah ga wannan ya kashe ni. A tambaye shi dan me ya kashe ni? Wallahi sai kun tsaya gaban Allah. Ranar da ba dukiya, ba bindigogin nan, ba masu ɗaure maka gindi, ba komai, daga kai sai aikinka. Nawa ka kashe? Baka san adadinsu ba. Shin ran da ka kashe ba irinsa ba ne da kai? Me yasa baka kashe naka baka kashe na wani? Saboda duniya mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan ƙanƙani wallahi. Ka duba shekarunka yau da za a ninka maka akan wannan shekaru ɗin, me za ka yi da kuɗi, me za ka yi da su? Ka yi hankali ka gane menene wane ne kai. Lokacin da kake jin saƙo na Allah na wa'azi, dama ce Allah ya baka. Saboda akwai waɗanda a cikinsu ɗin ba san su ba ne, ba su son yi wannan abin. To ka tuba mana. Idan baka tuba fa ka je da wa Allah akan haka, lalle abin ba zai maka kyau ba, lalle abin ba zai maka kyau ba. Ba za mu yanke maka mu ce tabbas kai dan wuta ba ne saboda baki da mu bace kamar yadda muka faɗa a ɗazu, amma kuma ka aikata babban laifin da idan Allah zai kama ka wallahi za ka sha mamaki. Idan har Allah ya kama ka da laifin, to wallahi fa zai kama ka da waɗannan abubuwa guda biyar ɗin ne. Jahannama, ka san mecece jahannama? Wannan azabar wuta da kake ji ta duniya ba komai bace akan ta jahannama wallahi. Hucinta ne fa guda biyu muke samun tsananin zafi da kuma tsananin sanyi, huci kawai. Dan Allah ka je ka ɗan hura wannan wutar taka, ka ɗan yi ƙoƙari ka sa hannunka ka ji yaya za ka ji irin wannan zafi ɗin. To wutar duniya ba kawai bace akan ta jahannama. Inna jahannama la bil mirsad. Ba jahannama kaɗai ba, in aka sa ka, in Allah ya tabbatar maka da wannan hukuncin, za ka dawwama ne dawwama ta har abada, ba za ka taɓa fita ba. Akan wani kuɗin fansa nawa aka baka? Najeriya aka baka, duniya aka haɗa maka, me za ta yi maka ita? Za ka je ka dawwama a jahannama aikin banza. Sannan abu na biyu, Allah Maɗaukakin sarki a na uku zai fushi da kai. Fushi ne fa Allah ya yi a kiyama. Annabi Nuhu ya je ya kasa zuwa ya nema wa mutane ceto. Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, dukkanin waɗannan annabawa da ulul azmi minar rusul, fushi ne da Allah ya yi wanda bai taɓa irinsa ba, yasa ba su so su je su nemi ceto. Kai kuma yau a lokacin da ake neman rahama gurin Allah, Allah yana fushi da kai a cikin jahannama. Ba nan kaɗai ba, tsinuwa ta Allah tana nan a kanka. At-tard wal ib'ad an rahmatillahi ta'ala, an kore ka, an nesanta ka da wuta ta rahama ta Allah. Yadda aka yi wa shedan, kun zama uwarku ɗaya ubanku ɗaya, ba ku da bambanci. Allah ya tsine maka, ya la'ance ka, zaka tabbata a cikin wutar jahannama. Na biyar, Allah ya tanadar maka wata azaba mafi mugunya, mafi azaba da raɗaɗi, wacce baka taɓa sanin azaba ba. Me kai wa waɗanda ka kama su, me suka yi maka? To za ka ga yadda ake azaba matuƙar baka tuba ba. Dama ce kaɗai lokacin da kake jin irin wannan saƙo, kai tabbatacciyar tuba, kuma ka zo kai raddul mazalim. Idan ba haka ba, haɗuwarku da Allah ba kyau, wallahi ba za ta yi maka kyau ba. Akwai hadisai da dama tuli da suke magana akan girman rai na mumini, amma yau rai ya zama abin banza, abin a zubar da shi ba komai ba ne a yau yadda muke gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi akan hadisin Abi Darda, yana cikin sunan na Abi ainihin wato sunan Abi Dawud da Imamun Nasa'i, Imamul Albani ya inganta shi. Annabi ya ce, Abu Darda yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu yana cewa kullu dhanbin, dukkanin wani zunubi da ka sani, asallahu an yaghfira, ana fatan Allah ya gafarta shi, illa man mata mushrikan, sai dai wanda ya mutu yana mushriki, au ko kuma mu'min qatala mu'minan muta'ammidan, ko kuma muminin da ya je ya kashe mumini da gangan. To wannan kam haɗuwar ba za ta yi maka kyau da Allah ba. Kaga wannan hadisin sai ya ƙarfafi wancan maganganun da muka yi a baya. Ina fata mun fahimta. Akwai wani hadisin na Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a karɓi ilimi a lokacin tashin alƙiya, lokacin da ƙiyama ta kusa. Jahilci zai bayyana kamar yadda muke gani a yau. Ilimi yayi karanci, malamai suna tafiya, malamai na Allah, sannan jahilci yana fantsama, yana yawa a social media a ko'ina. Sannan kuma fitina za ta yawaita. Sannan wa yakthurul harj, ma'ana kisa zai yawaita. Domin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa mal harj, menene wannan harj? Annabi ya alamar haka shine menene? Kisa malam. Dan Allah yanzu ya yawaitan ko bai yawaita ba? Kisa a Africa, kisa a Sharqil Awsat, gabas ta tsakiya, kisa a European countries, kisa a ko ina malam. Idan da zaka tambayi wanda ya kisan me yasa ka kashe shi, bai sani ba. Wanda aka kashe me yasa aka kashe ka, wallahi bai sani ba. Kiyama ce azifatil azifa, ta zo tana kwankwasa mana ƙofa amma ba mu sani. Wani hadisin na Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala an da Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, law anna ahla samai wa ahla al-ardi, da a ce mutan sama da mutan ƙasa ishtaraku za su haɗu fi dami mu'minin, wajen kisan mumini, wajen zub da jinin mumini, la'akabbahumullahu fin nari, da sai Allah ya kifar da su ya jefa su cikin wutar jahannama. Mutanen sama da mutanen ƙasa, mutane nawa ne da kuke ɗauke-ɗauken nan? Kuna tunanin kun fi ƙarfin Allah? Kuna tunanin lokacin da kuke Allah baya ganin ku? Wallahi Allah ya san da ku. Kuma wannan rayukan da kuke sarayarwa, zub da jini da kuke, Allah yana ganin ku. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata, Allah yana son wannan ran ɗaya da kuka kashe daidai yake da mutan duniya gabaki ɗaya. To me zaka ce wa mahaliccinka? Kai ka isa kai fito na fito da malakul mauti? Idan ya zo zaka ce kana da bindigogi, kana da masu baka kariya? Wane kai? An yi jababira, an yi waɗanda suka fi ka ƙarfi da taurin kai, Amma suna ina? Suna nan sun kwanta dama, sai labarinsu. Fatilka buyutuhum khawiya, ga gidajensu nan sun zama kufe, sai a labari, sai a tarihi, wani baka jin sama. Ballantana kai dan katsuro dan ƙarshen zamani. Wallahi ka tuba ka daina. Dama ce Allah ya baka lokacin da kake jin sako. Babu wata falsafa, wata kwane-kwane, abu ɗaya ne zai sa ka samu nagarta: ka zub da makamanka, ka tuba, ka je kai raddul mazalim. Amma saɓanin haka, haɗuwarka ba za ta yi kyau da Allah ba. Allah kiyashe mu. Hadisi na ƙarshe, ba dan sun ƙare ba. Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, lan yazala almu'min fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Wato mumini ba zai gushe yana cikin yalwa ta a karɓi tubarsa ba, ta yalwa cikin aiki nagari, yana cikin yalwa a cikin addininsa ba, matuƙar bai zub da jini wanda yake na a jini wanda yake, matuƙar bai zub da jini na haram ba. Ma'ana, matuƙar ya je ya zub da jini na haram, to yana cikin kunci, yana cikin kuntata. Allah zai matsa rayuwarsa. Wallahi rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Duk abin da ka tara, babu abin da za ka ga sun yi maka da kyau. Duk ka tara, ka ci gaba da tarawa, ka fi kowa dukiya, duniya ce. Ai mun gode ma Allah, Allah da ya sa akwai ranar lahira. Allah ya mana mai kyau. Amma ka sani, idan fa ka je lahiran nan da rayukan mutane ka ɗiba a hannu, da kai da wanda ya sanya ka, wallahi za ku yi wa Allah bayani. Wannan 'yan ta'addan daji kenan, da kuma dukkan wanda yake ta'addanci cikin birni, sawa'un cikin mahukunta ne ko cikin waɗanda ake musu hukunci ne, waɗanda suke malamai ne ko wanda ba malamai ba ne, dukkanin wanda yake da hannu cikin wannan ɗauke-ɗauke da zub da jini, ya ji da kyau. Abinda muka faɗi akan waɗancan, wallahi shi ma bai fi ƙarfin Allah ba. Allah ya san ka, ya san da kai ake maƙarƙashiyan nan, ya san ku ne kuke ƙumbiya-ƙumbiya, kuke ƙulle-ƙulle cikin dare. Idan ka ɓoye mana, mu ‘yan adam ne, amma ba za ka ɓoye wa mahaliccinka da ya san komai a kanka ba. Kuma rana ce, wallahi al'azim, matuƙar baka tuba ka daina ba, Allah zai bayyanar da kai, zai kunyatar da kai, za a sanya sunanka ya zamo mafi kunyatar suna a ban tarihi, sannan ka je mafi kunyatar abin kunya a cikin ranar tashin alkiyama. Babban abin da aka ɗora wa shugabanni su tsare wa al'umma, su tsare musu rayukansu, su tsare musu jinayensu, su tsare musu addininsu. Amma ya ɗauke-ɗauke can, tashin tashina can, fitintunu can da can. Za fa kai bayani gaban Allah. Waɗannan rayukan da Allah Maɗaukakin sarki ya baka a matsayin ka kula da su, yana daga cikin manya-manyan abin da addini ya zo yake bayani da su, shine a kiyaye waɗannan ad-daruriyatul khams. Daga ciki kada a zub da jinaye. Amma yau arewa ta zama kwata malam, a ɗauke can, a kashe can, a dinga gididdaba mutane kai ka ce shanu ne, kuma a ce haka abin zai tafi. Kai ka san dole akwai sake, kuma ka san Allah ba zai bar al'amarin nan ya tafi ba. Don haka zance ɗaya ne, wanda ya san da hannunsa lalle maza ya tuba ya koma ga Allah. Ƙofar Allah na'am a buɗe take, kuma ya raddul mazalim. Amma in ba haka ba, Allah yana nan a madakata, kuma za ka haɗu da shi. Idan ka fi ƙarfin mutane, ba ka fi ƙarfin Allah ba. Idan kana tunanin ba wanda ya san ka, Allah ya san ka, ya fi sanin kowa. Ya kama Fir'auna, wai ina Fir'auna yake? Ya kama Adawa, ina labarinsu yake? Ya kama Samudawa, ina labarinsu yake? Ballantana ku 'yan tsakin ƙarshen zamani. Don haka lokaci ne, duk abin da za ku yi, ku yi abin da za ku yi, da ku da maɗaura gindin naku da duk waɗanda suke taimaka muku, ku yi ku gama. Allah yana nan a madakata, da wanda kuka kashe da wanda aka kashe da koma wane ne, Allah zai tattara mu gabansa. Kuma wallahi wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tutlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.